Da wa muke tare a daidai wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulwahab Ɗayyabu Abdulwahab, shugaban ƙungiyar matasan Dabo Empowerment Initiatives da ke nan jihar Kano. Ni ne shugaban wannan ƙungiya mai albarka kuma ni ne na buɗe ta.
Za mu so mu san abubuwan da ƙungiyar ku ta sa a gaba.
To, babban abubuwan da muka sa a gaba shine matasa. Ya za mu yi mu wayar da kan matasa, ya za mu yi mu tallafa matasa, ya za mu yi mu taimaki matasa abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi mu'amalarsu ta yau da kullum, da abin da ya shafi abin da iliminsu, kuma abin da ya shafi sana'o'i da kuma kasuwanci na matasa.
To, za mu so mu san inda wannan ƙungiyoyi, shiyoyin da wannan ƙungiyoyi suke, misali kamar a cikin Kano ne ko kuma wata ƙaramar hukuma ce aka ware?
A halin yanzu wannan ƙungiya ta shafi Kano gabaki ɗayanta. Muna da mambobi a 44 local government da muke da su a wannan jiha tamu mai albarka. A kowane ward muna da kuma mambobi. To, ko ina da ko ina, in dai a jihar Kano kake, to mu a wurinmu, mu musamman aka ce kai matashi ne, to kai ɗan ƙungiyar matasan Dabo ne.
Garin Kano gari ne da yake da faɗi, gari ne da yake da mutane a daban-daban a shiyoyi daban-daban. Akwai wani yanki da kuka ware wanda kuke ganin cewa ayyukanku sun fi ta'allaki da wannan guri?
Babu wani yanki da muka ware, kawai dai mu abin da muka sani duk inda aiki ya taso kuma muna da iko mukan je mu aiwatar da wannan aikace-aikacen namu. Sai dai ya danganta da ina ne irin aikin da za mu yi. Misali, idan a cikin ƙauyuka ne, za ka ga suna da ƙarancin wayewa wurin neman ilimi, musamman abin da ya shafi ilimin boko. To kaga in ka zo cikin birni kuma za ka ga wannan ɓangaren babu wannan matsala sosai da sosai, sai muga su kuma wane abu suke fama da shi, mu taimaka musu ta wannan ɓangaren.
Ta wace hanya kuke samun abin da kuke yi?
Alhamdulillah, zan faɗa cike da alfahari cewa tun da aka fara wannan ƙungiya a shekarar 2021, ba mu taɓa karɓar ko sisi daga hannun kowa ba a matsayin tallafi, ko ɗan siyasa, ko basarake, ko ɗan kasuwa, ko kuma wani individual ya bamu tallafi. Mu a kan kanmu muke wannan abu.
Wane ƙoƙari kuke yi akan abubuwa da suka shafi matsala ta shaye-shaye da kuma harkar daba?
Alhamdulillah, wannan tambaya ce mai muhimmanci saboda akwai ƙoƙarin da muke yi, musamman akwai ƙungiya da ake kira Lespada. Muna da kyakkyawan haɗin gwiwa da wannan ƙungiya domin ganin cewa mun wayar da kan matasa wanda ba su shiga ba da kuma wanda suka shiga, ya za a yi su a tsamo su, wanda ba su shiga kuma a wayar musu da kai cewa kar su shiga domin ƙarshen rayuwarsu ba zai kyau ba a yayin da suka shiga cikin wannan harka na shaye-shaye. Don harkar shaye-shaye zai wahala ma ka shiga, daga ƙarshe mutum bai haukace ba. In karatu kake, karatun nan zai ya yanke. Idan neman ilimi kake, sai ya yanke. In aure ne da kai, sai ya mutu. To babu wata illa da shaye-shaye ba ta kawo matashi a rayuwarsa. Shi yasa muke yin ƙoƙari mu ga duk yadda za mu yi mun wayar musu da kai akan wannan ɗabi'a ta shaye-shaye.
Akwai wasu mutane da kuka ware don ganin kun ba su damar shiga ƙungiyar ku, ko kuma a kowa yana da damar da zai iya shiga?
Ai ba ka ware abu na jama'a ko na al'umma ka ware ka ce kai lallai sai wane ne zai shiga ciki ba. Mu a wurinmu kowa yana da rawar da zai iya takawa. Wani zai ba da shawara, wani kuma zai iya hango abin da kai baka hango ba. To kowa yana da damar da zai shiga cikin wannan ƙungiya mai albarka.
Ta wace hanya?
Muna da office a nan Amana Plaza da ke Zoo Road a hawa na uku, office number RW05. Sannan kuma muna da social media platforms, TikTok ne, Facebook ne, Twitter ne, Instagram. Don muna da social media handles a nan wanda in aka yi mana magana, insha Allah ta'ala za mu yi wato ainihin ba da ansa.
Wasu nasarori kuka samu?
Alhamdulillah, mun sami ɗimbin nasarori wanda duk sanda na tuna ina cikin farin ciki da kuma alfahari. Abin da na sani shine mukan je makarantu mu tallafa wa ɗalibai maza ko mata da abin da ya shafi kayan karatu, ko mu tallafa wa wannan makarantun nasu. Sannan akwai wani aiki da muka taɓa yi a Jami'ar Bayero, inda lokacin da aka ƙara kuɗin makaranta muka rubuta hukumar makarantar muna roƙon su da su ba ɗalibai damar biyan kuɗin makaranta daki-daki, maimakon a ce a biya kuɗin makaranta a lokaci ɗaya saboda kuɗin ya yi wa jama'a yawa. To alhamdulillah, muna alfahari da wannan aikin saboda a wannan lokacin Jami'ar Bayero ta yadda da cewa za ta dinga ƙara lokacin registration sama da yadda take yi a baya, sanadiyyar takardar da matasan Dabo ta tura musu. Kuma alhamdulillah, Mun tabbatar da cewa ana yin wannan aikace-aikace. Sannan ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu shine akwai aiki da muke na biya wa marasa lafiya kuɗin magani, wanda mukan je cikin chemist chemist na unguwanni mu roƙi masu chemist da su ba mu list ɗin wanda suke bi bashi, amma kar ya wuce budget ɗin da muke da shi, kuma mu biya musu. Kuma Allah na gani, irin wannan nasarori sai dai kaga an tare mu a hanya ana mana godiya, ana mana addu'a da sauransu. Irin wannan nasarorin suna nan ba za su ƙirgu ba gaskiya. Kuma ba sai lallai chemist muke zuwa ba, mukan je irin abin da ya shafi shagunan saye da sayarwa, provision stores, ko kuma wurin sai da kayan masarufi, mu yi wato ainihin wannan aikace-aikace.
Za mu so mu san wani irin tallafi kuke, kuma su wa kuka ware domin yi wannan tallafi?
Tallafin kala-kala ne. Yanzu misali, za ka iya yin abun alkhairi a matsayinka na matashi, za mu tallafa maka ba wai don kana neman tallafi ba, a'a, don mu ƙarfafa maka gwiwa. Misali, akwai ɗan adaidaita sahu Auwalu Salisu da ya tsinci naira miliyan 15 da wani abu a cikin adaidaita sahunsa. Shi wannan mun ƙarfafa masa gwiwa a matsayinsa na matashi ɗan jihar Kano yayin abun alkhairi. To mun tallafa, mun ƙarfafa masa gwiwa saboda wasu ma su gani su kwaikwayi irin wannan abin da ya yi. Sannan kuma abin da ya shafi matasa wanda suke ɗalibai, mukan tallafa musu da abin kayan karatu, ko kuma mu biya musu kuɗin JAMB, ko kuma mu nema musu admission a cikin wasu makarantu da suke neman admission a cikinsu. To duk irin waɗannan ayyukan muna yi ga matasa.
Wane ƙalubale kuke fuskanta a tafiyar wannan ƙungiya?
To babban ƙalubale dai ba zai wuce harkar kuɗi ba gaskiya. Shine babban ƙalubale. Duk ƙarfinka, idan aka ce magana ce ta ƙungiya, akwai lokacin da zaka ji ka gaji. Akwai lokacin da zaka ce ma me yasa ka buɗe ƙungiyar? To amma me, idan kana yi duk abin da kake tsakani da Allah, za ka ga Allah yana ɗauko maka, yana baka wani taimako na daban. To shine dai babban ƙalubalen mu. Sannan kuma sai yadda za mu yi mu haɗa kan matasan. Saboda yanzu wasu ma za ka same su ka musu maganar ƙungiya, abin da su fara tambayar ka shine za a samu kuɗi. Tunanin jama'a shine ya za a yi in an buɗe ƙungiya a samu kuɗi, ba shine ba wai in an buɗe ƙungiyar a samar da abubuwan da aka buɗe ƙungiyar domin su ba, sai dai a ya za a samu kuɗi. To wannan su ne manyan ƙalubalen da ake fama da shi.
Kun taɓa samun tallafi daga gwamnati?
Ko kaɗan ba mu taɓa samu ba. Mun samu muna maraba, ba sai lallai gwamnati ba ma, ko ma wane ne, ko kai ne.
Kuna da alaƙa da wasu manyan ƙungiyoyi, irin manyan ƙungiyoyi na ƙasashen waje?
Zuwa yanzu babu gaskiya, sai dai ƙungiyoyin cikin gida, amma na ƙasashen waje babu.
To wane kira kake da shi ga iyaye da kuma su kansu matasa?
To gaskiya kira ga iyaye ba ƙaramin kira ba ne, saboda iyaye su ne waɗanda ɗan adam yake fara rayuwa da su. Su ne suke ba da tarbiyya, kuma su ne za su kula da tarbiyyar ɗan adam. To amma abu na farko shine zan fara kira ga matasa da cewa idan sun tashi yin aure su tabbata sun zaɓi abokin zama na gari. Wannan shine matakin samun zuri'a ta gari. Sannan kuma su tabbatar da cewa a yayin da suke ba yaran su tarbiyya ba su saka son rai ba, ko kuma son waɗannan yaran bai hana su nuna wa yaran su kuskure ko wani kurakurai da za su yi a cikin wannan rayuwarsu ba. Duk abin da suka ga zai cutar da 'ya'yansu, su yi haƙuri, su jajirce wajen nuna wa yaransu cewa wannan abin zai cutar da su. Da yawa daga cikin iyaye za ka ga wasu son da suke wa yaransu yana hana su tsawatar wa yara, wanda daga baya kuma zai zo ya cutar da al'umma. Kuma su sani duk abin da yaro ya zo ya shiga ciki wanda ba shi da kyau, ba fa su kaɗai zai cutar ba, al'umma ne za su cutu gabaki ɗaya. To me kake tunani kina uwa ko kana uba a ce ka tarbiyyantar da yaro kuma ya zo ya zama abin da ba a so a cikin al'umma? Ina ganin duk mun fi so cewa idan muka taso muka samar da yara ya zamanto cewa sun zamanto waɗanda al'umma za su yi alfahari da su, kuma kowa zai amfana da rayuwarsu a cikin.